Ka san ɗan gari a ƙur'ani, eh, ɗan gari a ƙur'ani. Su in ka ba su, bari mu je mu ɗauko daga hanyar mu shiga main road sai mu bi. Eh, shi yasa babu wayewa a duk duniya da ya kai ka waye a ƙur'ani. In ka san garin Abuja ciki da waje, kana taimaka mana in mun bata ka ce ga hanyar. In ka san birnin London, kana taimaka mana in mun bata. In ka san Dubai, kana taimaka mana. Amma har ga Allah babu inda za ka zama ɗan gari, ka san birni da ƙauye, wallahi kaman ƙur'ani. In mutum ya zama ɗan gari a ƙur'ani, to babu inda za ka waye da ya kai ƙur'ani. Shi yasa zafin kai, wai ana ƙirga intellectuals, wai sai a kira taron mu wanda muka karanta computer science, a'a, wanda ya karanta history, ya karanta sociology, ya karanta social studies, wai intellectuals ne. Amma wai makarancin Qur'ani ba intellectual ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ya karanta asatirul awwalina shi intellectual ne, amma wanda ya san Allah ya ce, wai shi ba intellectual ba ne. Wai wanda ke haddan Qur'ani a tsangaya, yana da tilawan izo 40 saura 20 ya hada, wai ana ce masa wai shi ba yana cikin out of school children. Wallahi wani abin da ka san gayyato fushin Allah ake yi. Mai haddan Qur'ani ya haddace 40 saura 20, wai ka samu matashi ya haddace Qur'ani yana iya rubutawa da ka, amma wai shi ma yana cin out of school ne wai shi ma. Amma wanda ya karanta history ko social studies, in akwai mai social studies ya haƙuri, misali na ba da Allah ya haƙuri ya yafe mini, shi ya yi ya gama da pass ko da third class, amma shi ana maganan intellectual, su ake haɗa list su ne intellectuals.